Pi Core Team ba sa son saka Pi a crypto exchange a halin yanzu saboda wasu muhimman dalilai, amma zan kawo muku kaɗan daga ciki. Na farko, rashin kammala open mainnet. A halin yanzu, Pi Network yana cikin enclosed mainnet, wanda ke nufin cewa ana amfani da Pi ne kawai a cikin Pi apps da P2P transaction, ba wai a kasuwannin duniya ba. Open mainnet zai ba da dama don saye da sayarwa a kasuwanni, amma har yanzu Pi Core Team na aiki don tabbatar da tsaro da cikakken decentralization kafin wannan matakin. Na biyu, kare miners da kuma ecosystem ɗin Pi daga hasara. Idan Pi ya shiga kasuwar crypto ba tare da strong ecosystem ba, yawancin masu mining za su sayar da Pi ɗinsu a farashi mai rauni, wanda zai iya rage darajar Pi Network sosai. Pi Core Team na ƙoƙarin gina wato yanda za a yi amfani da Pi kafin ya shiga kasuwa, ta yadda darajarsa za ta tsaya da ƙarfi. Na uku, kare yiwuwar rugujewar farashi, wato abin da ake ce ma dumping. Idan aka saki Pi exchange kafin ya samu cikakken ƙarfi na ecosystem, zai iya zama kamar wasu crypto da suka fara da daraja mai kyau amma suka faɗi ƙasa saboda rashin bin ƙa'idar abin da aka yi Pi ɗin domin shi, wato cinikayya. Saboda haka, Pi Core Team na son a tabbatar da ana amfani da Pi a duniya wurin cinikayya kafin ya shiga kasuwanni. Na huɗu, abin da ake ce ma compliance da dokokin ƙasa da ƙasa, wato Pi Core Team na aiki tare da hukumomin duniya don cika sharuɗan doka kamar KYC, wato Know Your Customer, AML, wato Anti-Money Laundering, da dai sauransu. Idan ba a kammala waɗannan ba, saka Pi a exchange zai iya janyo matsaloli na doka. Na biyar, gina manyan kasuwanni, wato utility based economy. Pi Core Team na son Pi ya zama cryptocurrency mai amfani da gaske wurin cinikayya, ba wai don canji kawai ba. A yanzu haka ana ƙoƙarin ƙara yawan Pi apps da kasuwanni domin masu mining su iya amfani da Pi a rayuwarsu ta yau da kullum. Tambayoyi: Shin Pi zai fito a exchange nan gaba? Eh, amma bayan an kammala open mainnet zai shiga a wannan kasuwannin. A lokacin za a bari exchange su ɗauki Pi don ainihin canji ko kuma a ce saye da sayarwa. Sannan me ya kamata ka yi yanzu? Na farko, ka yi KYC domin ka samu damar amfani da Pi a lokacin open mainnet. Ka ci gaba da mining domin ƙara adadin Pi ɗinka. Yi amfani da Pi a kasuwanni da aka amince kaɗai, wato kamar P2P, Pi Browser, wato da kuma Pi apps da dai sauransu. Wannan shine abin da ya kamata ka kiyaye a matsayinka na mai mining Pi. Don haka shigar Pi Network a crypto exchange zai sa a tafka asara kuma Pi ya ƙi zama abin da aka yi shi domin shi. Domin daga lokacin da mutane suka fara cinikayyar Pi, ko kuma a ce suka fara saye da sayarwa na good and services, na kayayyaki, to lallai Pi Network ya riga ya zama kuɗin duniya wanda za a riƙa amfani da shi, a riƙa transaction da shi wajen hada-hadar kasuwanci, wanda hakan zai ɗaga manya-manyan abubuwa na ci gaban tattalin arzikin ƙasa da duniya baki ɗaya. Amma daga lokacin da aka bari ya shiga exchange, to mutane za su riƙa canza shi zuwa USDT, zuwa wasu currencies, daga nan su canza zuwa kuɗin ƙasarsu domin cinikayya. Hakan yana nuna kenan kamar Pi ya zama wata kadara kamar Bitcoin da za ka sayi ka aje, wani lokaci ka sayar. To ba haka ake so Pi ya zama ba, shi yasa ba za a ba da damar ya shiga wannan ainihin exchange da sauri ba, saboda kada ya sama mutane wannan mindset a mataki na farko. Wannan shine dalilin da ya sa ba za a bari Pi Network ya shiga crypto exchange a matakin farko ba, sai after open mainnet. Idan kana da tambaya ko ƙarin bayani, za ka iya aje mana a comment section.